Amma abin da ke faruwa, malam.
Na'am.
Malam, menene haɗari da musibar da ke tare da cin amana? Kuma ka kiyaye cin in kana aje wani kar magana ba shi aka ce wai in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri.
Gaskiya ne.
Idan yanzu shi wannan jami'in soja in ya saba ya yi ma wasu ya sha, to ya kiyaye ta bayan Allah. Ya kiyaye, saboda Allah ne bai yarda da wannan zaluncin ba, malam. Ka gane? Na farko ya taimake ka. Na yi ma laifi ne za ka kashe na? Kana so ka kashe ni ne? A'a, kuma ka kashe ni a cikin taimako. To malam, shi kuma yana so ɗauki mota ya je ya saida ko ya wani abu na sha'awa ta guni na mota. Allah ya ce mota ba za ta tafi ba.
La ilaha illallah.
Saboda menene? Wanda ka kashe ɗin nan ba fa wai ordinary mutum ne ka kashe ba. It is not just like that. To shine sai dole ma a nuna mutane cewa in fa kana zalunci, kana cin amana, ka fa kiyayi wata amana in ka ci, to wallahi tallahi ka zaman lafiya ya kare maka a duniya kenan, malam.
A'a, sosai sosai.
Malam, menene daga cikin haɗarurruka da musibobin cin amana?
Wato shi cin amana da farko dai kamar yadda muka ce matakai ne. To cikin mafi girman abin da mai cin amana yakan riska da yawa yakan samu jaza'insa tun a duniya kafin ya koma ga lahira.
O sakayya.
Sai yakan samu sakayyansa na wannan abun da ya yi kafin ya je ya isar da mafi girmansa sakayya, mummunan wato azaba da zai samu mafi tsanani a lahira, to sai ya so mu samu a duniya. Misalai da haka suna nan da yawa. Ko dai kusa ko nesa. Wani da ya ci amanar, kaga wannan da ya cin amanar ba kwanaki da yawa ba sai ga asirinsa ya tonu, sai ga shi yanzu yana ɗaure, sai ga shi yanzu zai fuskanci mummunan hukuncin da ba zai zama ƙasa da kisa ba.
Ba zai zama ba.
Ba wani hukuncin da za a yi masa ƙasa da kisa da zai iya yiwuwa a masa, ba zai yiwu ba. Ta kowane fuska, ta fuskan sibilin ko ta fuskan soja. To kaga wannan misali ɗaya kenan. To kuma ina kake zaton wato hukuncinsa idan a lahira in ya je wajen Allah?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ita amana kamar yadda na faɗa a farko, idan mutum ya ci ta a duniya tana bibiye da shi ne. Wani bawan Allah yana da dukiya, sai ya ɗauka sai ya ba wani ya ce masa ije mu dukiyar nan amana ce na baka kaza kaza kaza. Babu shaidu tsakaninsu. Da ya ga dukiyar da yawa sai ya ga bari ya nuna shi ƙarya ne babu. Wannan mutumi ya je nemi dukiyarsa bayan wani lokaci ya ce wace dukiya? Ya ce dukiyar da na baka nan kaza kaza, ashe ya je ya investment, ya yi abin nan, ya yi kaza kaza, ya sa hannun jari a kamfanoni, ya yi gine-gine, ya yi abubuwa da yawa saboda dukiyar mai yawa ce. To ƙarshe ya hana shi cikin wannan dukiyar ya ɗiba ya yi aure. Ya ɗibi wannan cikin dukiyar da wannan ya bashi ya yi aure, aka yi shagali, aka yi komai. Wancan bawan Allah dai in yanke maka magana, ƙarshe ƙwace wannan dukiya ya buga mai zuciya, ya samu dai har ya kwanta asibiti, ƙarshe ya mutu.
Shi wanda aka ƙwace.
Shi wanda aka karɓa masa dukiya. To wannan bawan Allah bayan shekara bai wuce 20 ba, da matan shi da ɗan shi ɗan shekara 10 suka haɗa kai suka kashe shi. Su ma don su ƙwace wannan.
Sakayya tun daga duniya.
Tun a duniya suka ba shi guba ya ci a gida ya mutu, aka tabbatar da su suka kashe shi don su mallaki dukiyar shi. Yanzu a duniya dai gashi abin da duk ya je ya tattaro da wannan dukiyar da shi ya gayyato ya auro matan, da shi ne sanadiyar ne aka gayyato ɗan aka haife shi. Sanadiyar haka ne duka aka yi wannan gidajen da aka gina da abin nan. To su kuma yau su ne sakamakon da za su masa su kashe shi don su samu wannan abu nan. Kuma kashe shi da suka yi ba komai ba ne cikin zunuban shi a duniya. Ai za a tambaye shi wancan amanar kuma da ya ci a lahira.
La haula wala quwwata illa billah.
Duka an gama, ba komai ba ne wannan, wani zunubi ne nasu daban, amma shi kuma amanar da ya ci tana nan a kansa. To
Tunda yanzu mata ce ta kashe mijinta, shi kuma ɗaya kashe ubansa saboda Saboda dukiya.
duka saboda duniya. Saboda wannan dukiyar da shi kuma aka ba shi amanar ta, ya ce ya riƙe, ashe ya kawo ya ci amanar da za ta zama ajalinsa ne. Dan da bai wannan dukiyar ba, da ma bai auro matar ba, da in ba ikon Allah ba, duk da wannan dai dukiyar duk yayi waɗannan abubuwan da yi. To ashe ita ce kuma dai sanadiyar halakarsa a duniya.
Kai, wannan dan guntun bidiyon nan na san dari Abdullahi Abubakar Gor ma zai ce idan shi yana kan wannan gaba. Kai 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 kai.
To saboda haka kaga irin waɗannan shi yasa ake son riƙe amana.
Eh.